Mugun malami yayyanka rabo da kai da kafa nashi. Tumbi ma na shi ne, an ta mata shi ce, ɗiyan hanji na shi ne.
Dangane da batun labarin da ake shawagi na batun sauyin sheka da ake faɗin Shekarau zai daga jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar PDP zuwa gidan Atiku Abubakar kenan. Shugaban ƙaramar hukumar birni Fa'iza Alfindiki ya ce bai mamaki ba, har yake wani surkullen kalamai cewa duk wanda ya ce biri mutumin kirki ne to dan Allah ya ɗauke shi kai shi gonar ayaba. Ya san in dai Shekarau ne bai mamakin sa ba, domin daman siyasar sa siyasa ce ta buƙatar kai gabanin buƙatar al'umma. Ko me yake nufi da wannan kalamai?
Idan ka bawa Allah al'amuranka, sai Allah ya shiga al'amuranka, babu wanda ya isa ya zalunce ka. Tun ba a je ko ina ba, Allah ya nuna wane ne shi Ibrahim Shekarau. Wato mai girma gwamna ya daraja shi, ya mutunta shi, ba abin da bai masa na daraja na rayuwa a rayuwa ba. Tun takararsa ta farko kana ganin ciyamomi na Kano Santa da aka ɗauke su, aka je aka suka yi mubaya'a, bayan sun masa mubaya'a aka ba shi ɗan abin kamfen, amma ya zo ya dinga rawa, ya riƙa sabotajin harkar Ganduje, ya riƙa sabotajin ɗinta. Ƙarshe ma kana ganin sai fita yi. Da zai fita ɗin nan haka ba ma so mai girma gwamna ba a sani ya tashi ya tafi gidan Ibrahim Shekarau, ya lallame shi, ya lallame shi, ya lallame shi, har ma bayan zai fito mai girma gwamna yan jam'i yan Malam Ibrahim shi kai masa goron siyasa. To da yake dan siyasa ne, ya san menene siyasa, duk abin da za a yi masa taban jiya ne. Ka san mu da yake yan siyasa ne ba a ba mu tsoro, don kai mana ihu baya ba mu tsoro, don kai mana dariya baya ba mu tsoro, mun san wata ran za mu dama. Haka siyasa take. Mai girma gwamna haka ya je masa alƙawarurruka, za a ba shi yan takarkarin majalisa, za a ba shi automatic ticket ɗinsa, za a yi masa me, duk abin arziki za a yi masa. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa ya yaudare shi. A Tinubu haka ya kirawo shi, mai girma shugaban, mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje bai je inda aka zauna da shi ba ma dan ka a ce influence wani abu. Yawa Tinubu alkawari, aka ba shi jirgi aka kawo shi jihar Kano, da safe ce zai koma. Haka jirgin nan ya tashi ya je ya koma, ba su Ibrahim Shekarau, shi kansa ya yaudare a dan takarar shugaban ƙasar mu mai girma Tinubu. To yau gashi Allah ya yi, Allah ya yi Allahnsa. Man yattaqillaha fa huwa hasbuhu wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Yanzu gashi Allah ya nuna Ibrahim Shekarau duk wannan yaudarar da yayi, wato Allah yana kallon sa. Gashi ya koma wajen Kwankwaso, ya zubar da mutuncinsa, ya zubar da darajarsa, amma abin da ko guda ɗaya Kwankwaso bai ɗauka ya bashi a NNPP ba, ba shi da daraja a can, ba shi da mutunci a can, ba inda Kwankwaso zai je da Malam Ibrahim Shekarau. Duk inda zai je a Najeriya inda ake manyan 'yan siyasa ba zai tafi da shi ba. To yau mai gari ya waya, sai dai mu ce Allah sarki, a abin da kai mana ne Allah ya rama mana tun kan aje ko ina. Wannan abin da ina gaya ma ba ai wata biyu ba aka yi su. To gashi Allah ya rama mana. Alamar Shekarau shine da haƙƙin mu, shine da haƙƙin mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Wannan romo kuke tunani ya ja hankalin Shekarau zai ba waccan jam'iyya tafi wajen su Atiku?
Shi ka san kamar yadda na gani ko ƙarya ko gaskiya a jarida an ce za a yi masa me, za a yi masa wancan, za a yi masa wancan, za a yi masa wancan, kamar yadda dai duk inda zai shiga yake bage ne. Zai shiga Ganduje tamu APC an yadda ma za a yi masa, amma da yake ba da zuciya ɗaya ya to harka ba, ya karya alkawari. Ya zo nan inda yake tunanin zai zamu Kwankwasiya, suka yaudare shi, shi ma can ya yaudare mu, nan kuma aka yaudare shi. To kuma ya ga abin ba zai ba, ya tafi zai kuma kulla wata alaƙa da PDP. To abin da nake so dai in gaya maka, in fito maka da shi cewa a Allah ya fito da shi duk abin da yake ba magana ce ta jihar Kano ba, ba magana ce ta Rarka ba, magana ce ta kan kansa.